Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. A karo na tara, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Duniya Labari, ɓangaren tattaunawa da bakon da muke tare da shi, wanda kuma alhamdulillah dai wannan bawan Allah sun riga sun kammala wannan jami'a dukko da gwagwarmaya da aka sha wajen yin wannan karatu. A ƙarshe dai ya fara bamu labarin cewar bayan ya gama wannan jami'a ya fara yin leburanci na aikin gidan bulo. Sai dai bayan ya fara wannan leburanci, a ƙarshe dai ya tsinci talatarsa a Laraba, a inda ya ce ranar farko da suka yi wannan aiki, to fa shi har aka zo aka gama wannan aiki bai san inda yake ba. Ma'ana dai ya riga ya faɗi a wannan waje, ya fara bacci a cikin rana. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 8 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 9, sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. Shirin da ya gabata ka ce bayan ka je ka yi wancan aiki, a ƙarshe dai baka san inda kake ba. Ya aka yi a ƙarshe?
Ai ni ƙarshe kawai kan yashi na samu na kwanta. Bayan na kwanta, su waɗanda ma muke aikin da su ne suke ganin rana ma ta tarar da ni a gurin, shine suka tashe ni. Tashin da ne sai na matsa inda inuwa take na kwanta na ƙarasa bacci na. Ban tashi ba sai wajen ƙarfe 5:30 na yamma.
Ko ka kwana baka yi bacci ba ne?
Ba kwana ne ban bacci ba, kawai dai na alakanta hakan ne da irin ban saba da aikin ba, kuma gaskiya akwai gajiya sosai, akwai wahala. A wannan rana, a wannan kuɗin da aka bani, na wa wani abokina waya, na sai katin waya na tura masa, na ce da Allah ya siyar ya aika da babu ni.
Ba a wannan gari ba ne?
Eh, ba a wannan gari ba ne. Ai na gaya ma na baro ƙauyen namu a wannan lokacin. So bayan na tura masa.
Amma ka bar ƙauyen ku a lokacin neman kuɗi ka je wancan inda ka je?
Na fita nema ne, neman kuɗi na tafi. So saboda haka ganin na samu wannan, sai na fara na sai katin waya na tura masa, na ce da Allah ya sai da tura da maman kuɗi.
A cikin wannan kuɗi?
Cikin wannan kuɗin. Saboda ni so nake buƙata ta ta biya ni ai. So bayan nan gaskiya abin kaman gobe ba zan fito ba washe gari saboda wahalar da na sha. So amma dai zuciyata ta dake a bisa haka. Still na je na koma, ina gaya ma ban yi sati ina wannan aikin ba ma ya zama min jiki, na saba.
Ka saba.
Wallahi na saba, wannan wahalar duk babu ita. Kullum zan fito zan yi kuma zan dan samu ɗan kuɗaɗe na. So magana ta gaskiya, bayan wannan, a wannan lokaci ɗan abin da nake samu, ina ɗan samun abu mai kauri gaskiya. Sai idan na samu zan miƙi gari ko in hau mota in koma gida domin in je in ba wa mahaifiyata abin da take buƙata. A labarin da ya gabata na faɗi cewa mahaifina Allah ya masa rasuwa. To amma kuma Allah ya bani wani uban wanda shi ma ya karɓe ni hannu bibbiyu tamkar ɗan da ya haifa.
Ma'ana ƙanin mahaifinka ko wan mahaifin naka?
Eh, duk a iya kiran shi da kaman ƙane ko yaya a gurin mahaifina, amma dai babu wannan alaƙa. Sai dai gaskiya ya karɓe ni a rayuwa, ya kuma taimake ni a rayuwa ba tare kuma da cewa da kwai alaƙa wannan ta jini ba.
Shi wannan mai gidan bulo ɗin ne?
Shi ba mai gidan bulo ba ne ba gaskiya.
Wataƙila mai sauraro zai so ya ji shi wannan wane ne shi, ma'ana dai menene tsakaninku, ko kawai ba dangin iya ba na baba, kawai Allah ya haɗa ku da shi kuma ya riƙe ka hannu bibbiyu?
Gaskiya ba dangin iya ba na baba, Allah ya haɗa mu da shi ya riƙe ni hannu biyu tamkar ɗan da ya haifa.
Tun a lokacin kana wancan karatu?
Lokacin tun ina wancan karatu har na zo kuma na gama. Domin in ba zan manta ba, a wannan lokaci yana da 'ya'ya da yawa, kuma Allah ya sa shi mutum ne mai taimako. Me mai taimako? Duk abinsa in aka yi na gidansa na kowa ne kawai. Abin da aka yi nasa a gidansa na kowa ne, hatta maƙotansa suna cin arzikinsa. Kuma Allah ya taimake shi, ita inna tamu ita ma ba ta da ruwa, duk abin da suke Ina tabbatar ma da cewa abinsu na kowa ne. Akwai mutane daban-daban waɗanda ma wasu ma ba zan iya gane su ba, waɗanda nan gidan suke zuwa su karɓa abinci. To saboda haka a rayuwa ya taimake ni sosai, ya kuma bani gudunmuwa wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa ni ma kuma ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwata.
Akwai wani abu ne wanda ya maka wanda kake ganin tabbas ba za ka iya manta da shi ba?
Eh, ai a rayuwa duk mutumin da ya riƙe ka tamkar ɗansa, za ka shiga gidansa, za ka ci abinci, zai ma duk abin da ya dace na rayuwa, ai ya gama maka komai. Musamman a yanzu a wannan rayuwar ta yanzu da abubuwa suka zama na rashin tsaro, wanda yarda da mutum ma abu ne mai wahala a rayuwa. So amma ka ga cewa mutum ne ma wancan ya shiga ya wuce gaba, ya uwa ya makarbiya a matsayin uba a gurinka, ai ya gama maka komai a rayuwa. Musamman yana sane da cewa mahaifinka ya rasu, to ya riƙe ka saboda wannan yaƙinin a rayuwarsa. Wannan yana daga cikin abin da yake cikin zuciyata har gobe, in taimaki maraya.
To kai ma kana ganin tunda har aka taimake ka,
Ai an min abin da ya kamata ne a rayuwa, saboda haka ni ma dole in yi abin da ya kamata. To saboda haka a wannan lokaci gaskiya wannan aiki ina yi ina yi har na ƙara samun canji na sana'a. Domin ba zan manta ba, bayan wannan aiki na bulo da muke yi na bar shi. Haka me ya kamata in yi, tunda akwai wata makaranta kusa da mu, sai na je na gabatar da kaina na kuma faɗa musu. Sai ce mun to ba komai, amma na gama NYSC ne, sai ni ban ma tafi NYSC ba.
A lokacin?
Eh, a lokacin. Sai ce mun to babu damuwa, in ma mutum ya yi NYSC ya gama da document da komai, muna bashi 20,000 ne, amma kai za mu baka 15,000 duk wata. Sai na ce ba komai.
Amma me yasa kai aka rage maka?
Eh, ai yana ganin cewa tunda misali ban je NYSC na dawo ba, kuma ban gabatar da maybe ko takardar NYSC din ba ne ba, ban sani ba. So amma dai shine ya faɗa min wannan. Sai na ce babu wani abu. Sai muka je aka gwada ni, aka yi assessing ɗina akan cewa eh, gaskiya haka ne, za a ɗauke ni. So bayan an ɗauke ni, gaskiya na fuskanci ƙalubale sosai a wajen wannan koyarwa.
Me yasa?
So ƙalubale na farko da na fuskanta, ana ɗan biya na lokaci zuwa lokaci, amma ƙarshe sai da ta kai sai mai wata 2, wata 3 ma ba a biya ni ba.
To me yasa ba a biyan ka?
A'a, to ya danganta da shi ne makaranta. So ba ni da takaitaccen dalilin da zan sa ya ce ga shi dalilin da ya sa baya biya na, amma dai abin da na sani shine sai ai wata ya wuce, wata ɗaya, wata 2, a shiga har wata na uku ba a mun albashi ba. Zan je in nemi meye dalili, za a ce min in yi haƙuri za a mun.
Kai kuma gashi babban burinka shine ka samu abin da zaka kai wa mahaifiyarka.
In samu abin da zan kai mahaifiyata. So ba ni da wani alternative da na gani kamar in aje in daina, kamar kuma sai dai kawai wata rana ya bushe iska ya haɗa min kuɗaɗe na gaba ɗaya na wannan wata ukun da nake bin shi, sai ya biya ni gaba ɗaya. Kuma na ji daɗin kuɗin gaskiya. Domin ba zan manta ba.
Ko da ma tara maka yake ne.
To ban sani ba dai, amma dai ƙarshe da ya bani na ji daɗin su gaskiya. Kuma a ranar da ya bani ban kwana ba sai da na je gaban mahaifiyata da wannan kuɗin. Na tafi na gaya mata gashi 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 duk ƙalubalen da ake fuskanta, na ɗauki wani abu a cikin kuɗin na bata, washe gari na koma na ci gaba da gwagwarmaya. So wannan gaskiya yana daga cikin ƙalubalen da na fuskanta a wajen wannan koyarwa. Kuma rashin wannan albashin da bana samu a kan kai yasa dole idan kamar Asabar da Lahadi da ba a karatu, nakan bi wannan abokin nawa, Allah saka masa da alkhairi har gobe. Shi ma yana daga ciki, yakan ɗauke ni mu tafi wannan aikin, abin da aka samu in ƙara rage.
Wannan aikin gini.
Aikin gini, eh, tunda shi bricklayer ne, so ina bin sa ranar Asabar da Lahadi haka. So ƙarshe kuma har muka zo muka tafi NYSC, muka je muka dawo. So bayan mun dawo daga NYSC, still na sake koma wannan makarantar na ci gaba da koyarwa.
Nan dai.
Amma a wannan karan na samu promotion, tunda yanzu ana dawo ana biya na 20,000.
Kamar yadda dama to rashin sabis din ne yasa baya biyan ka kenan 20,000.
Yauwa, to shine da na dawo sai aka yi min promotion, aka ƙara min albashi. So ana yi ana yi ana yi ana yi ana yi har aka zo kuma gabar da na samu aiki.
To aikin gwamnati ne ko aikin kamfani?
Yake kamfani ne dai wanda yake worldwide ne.
Wato duk duniya.
Eh, duniya gaba ɗaya, ana worldwide ne dai gaskiya, tunda akwai shi a ƙasashe daban-daban, ba iya Najeriya ba ne ba kawai.
Aka ɗauke ka aiki a kamfani.
Da aka ɗauke ni aiki a nan Kano Depot, aka ajiye ni, kuma Kano Depot su suke kula da Sokoto, Zamfara, Kebbi, Jigawa da dai irin Northwest ɗin nan da haka. So yana daga ciki.
To gashi duk wancan gwagwarmaya da aka yi, watakila za a iya cewa yanzu ne lokacin da daɗin ya zo. An samu ci gaba ne a cikin wannan kamfani sosai?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dan ni dai gaskiya zuwa yanzu ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Domin da wannan na samu abubuwa da yawa a rayuwa. Domin yana daga ciki, na farko mutum ya mallaki muhalli, na biyu da shi ne aure, na uku ga abun hawa. To saboda haka duka waɗannan ci gaba ne na rayuwa.
Duka a ƙarƙashin wannan kamfani ka samu?
Ƙarƙashin wannan na yi. Kuma alhamdulillah rayuwa in dai ba rayuwa ce ta ƙarya ba da za a ɗauka, in dai rayuwa ce irin dai ta ɗan adam dai ya yi, to alhamdulillah dai a yanzu. Ita kanta mahaifiyata tana cikin natsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun duk abin da ya kamata da ita na rayuwa.
Wato ita ma ba a manta da ita ba.
A haku ya za a manta da ita? Ai ita ce ta yi ginin da kuma yanzu take cin amfanin ginin da ta. Ai ba ma mahaifiyata kawai ba, dukkan wanda ya kamata bakin gwargwado yana amfana da wannan aiki da na samu gaskiya. Kuma aiki ne wanda ina yin sa kuma ina jin daɗin sa. Domin gaskiya ina appreciating aiki na. Kuma ko ba komai ina samun abin da nake so a cikin aiki. To kaga kuwa ko ba komai a rayuwa dai dama abin da ake buƙata ya zamana kana da abin da zaka iya survive.
To amma duba da kusan aiki yawanci irin wannan zaka ga an ɗauki mutum ne a matsayin normal ma'aikaci dai kamar yadda ake ɗaukar kowa. Kai akwai wani ci gaba ne watakila daga lokacin da aka ɗauke ka ɗin zuwa yanzu, ma'ana na matsayi a wannan kamfani da ka samu?
Gaskiya alhamdulillah, a wannan lokaci an ɗauke ni a normal ma'aikaci ne. Sama kuma zuwa yanzu ana ta ƙara samun ci gaba, domin yanzu na samu matsayin da a iya cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda suke manya a kamfani. Saboda wannan yana daga cikin nasarorin da aka samu gaskiya. Kuma alhamdulillah rayuwar dai daidai bakin gwargwado ana gudanar da ita. Alhamdulillah, kuma dama shine abin da ake buƙata a rayuwa. Kuma yana daga ciki abin da nake ƙara jin daɗi, yanayin irin gudunmuwar da matata take bani wajen kyautatawa mahaifiyata, domin ta san duk gwagwarmayar da aka sha a rayuwa. To wani abun ma ni ban ma sani ba ma take wa mahaifiyarta baya da ni abin da ni nake mata.
Ita mahaifiyar taka kuna zaune gari ɗaya ne koko dai da bambancin gari?
Da bambancin gari, ita tana can a ƙauyen mu, tana zaune a can, amma kuma kaman a shirye-shiryen da muke yi, in Allah ya da nan ba da daɗewa ba ita ma za ta dawo tare da mu.
Za ka dawo da ita kusa da kai?
Ita kusa da ni, kamar yadda na samu muka tattauna da ita, kuma da ƙyar na shawo kanta ta amince.
Da ba ta yadda ba?
Ba ta yadda ba, ta ce ita a barta a can cikin family ta zauna. Wai na ce mata to ai duk ɗaya ne. Tunda dai misali in an zo duk lokacin da kika so za ki zo ki gaishe su.
To shi a matsayin wannan yaya naka wanda shi ma da ya ba da gudunmuwa matuƙa.
Yayana yana nan kuma muna zaune lafiya da shi, kuma har Allah ya sa shi ma kuma ya samu ƙarin tattalin arziki. Kuma alhamdulillah yana jin daɗin matsayin da aka samu a yanzu da kuma amfanuwa da yake yi da haka. Domin ko ba komai gaskiya ba zan taɓa mantawa da shi ba, kamar yadda ba zan manta da mahaifiyata ba.
Wato akwai wanda ya yi tambaya na cewar duk a wannan gwagwarmaya da ka sha bai ji yadda aka faɗo ‘yan uwan mahaifi waɗanda tunda ba mahaifinka su ya kamata a ce sun maye gurbin mahaifin naka, ba wai sai kuma watakila lokacin da daɗi ya zo su kuma su zo su shigo a yi ta fafutuka ba. Su a wannan lokaci a baya duk gwagwarmayan da kuke sha da kai da mahaifiyar taka an samu tallafi daga gare su?
Eh to alhamdulillah, a baya a program ɗin da muka yi a baya ne magana akan cewa gaskiya akwai abubuwa guda biyu dangane da dangin mahaifina. Su ma ba su da wadatar abin, na farko kenan. Na biyu kuma dama gaskiya ba su mai da hankali wajen nasu ma 'ya'yan ma su yi ba.
Kamar karatu ɗin.
Yawwa eh. To kaga ko in mutum yana akan wannan gaɓar da wahala kai kuma ya hango kana ma buƙatar taimako a nan ya taimaka maka. Wani kuma ba dan baya son yayi ba ne, yana so yayi din, kawai halin yayi din ne bai da shi. Amma kuma akwai wani abu da har gobe nake jinjina wa mahaifiyata gaskiya. Har a yanzu nan da muke wannan program din, ita in dai wani abu zai taso na dangi sai ta kira ni a waya ta faɗa mu, ta ce mun kuma in yi wani abu.
Sai ta saka.
Sai ta sa ni na yi. Ko da bata sa ni ba za ta faɗa min to akwai abu kaza fa na wane ya taso za a yi. Zan ce mata to shikenan. Sai in ce mata to me za a yi masa? Za ta faɗa min abin da take so a masa, in kowa ba za ta ce abin da Allah ya hore maka kawo a kai masa. Zan kuma aika mata kuma tana jin daɗin haka.
Wannan yana daga cikin abin da ya sa kuma muke ƙara samun unique a cikin family.
Wato dai ba a manta da 'yan uwa ba.
Abin da zai taso sai ta kira ni ta faɗa. Ta ce to wane akwai abinsa kaza da ya taso, ko ƴarsa kaza, ko ɗansa kaza, ko wani abu mai kama da haka, sai ta sa ni na yi. In kuma rashi aka samu, za ta ce min to an fai rashi a guri kaza, zan ɗauki ƙafa in je har can, in je in ta'aziyya, in kuma jajanta, in yi alkhairin da ya kamata.
To masha Allah, Allah ya ba da sa'a. A to duba da kusan labarin ya zo ƙarshe, akwai wani saƙo da za ka aike ga matasa?
Eh, ina da saƙo da zan aiki a kan gaba guda uku. Saƙona na farko akan matasa ne. A wannan yana nuni da cewa duk wani abu na rayuwa yana samuwa ne tare da jajircewa da kuma haƙuri. Duk abin da kai haƙuri ka jajirce, in Allah ya yi so sai ka cimma gaci akan wannan. So saboda haka ina kira ga matasanmu, har yanzu ba a makara ba. Duk wanda yake da niyya akan wani abu da yake so ya ɗora rayuwarsa a kai, to zai iya tabbatar da wannan abu, ya kuma jajirce, ya dage, ya kuma sa haƙuri a zuciyarsa, saboda haƙuri shi kan ɗauki kaso mafi tsoka. Duk abin da za ka yi na rayuwa, in dai baka sa haƙuri to ba za ka cimma buri ba. So wannan kenan. Gaba ta biyu ga iyayenmu, iyayenmu mata, mu yi haƙuri, mu daina idan an mutu an bar mana yara ko mu koma mu runguma hannu, mu an bar mana marayu mun rasa ya zani, dukan irin waɗannan. Mu fitar da wata hanya ko mu samar da wani abu wanda kada a sa wannan kasalar a cikin zuciya. Tabbas maraya maraya ne, musulunci ma ya ba su girma da matsayi, to amma ba za ka kautar da wannan ba. Ya kamata mu sani cewa idan an mutu an ban miki marayu, ki yi abin da za ki iya na ƙoƙari don ganin cewa yaran nan kin tsaya a kansu, sun samu tarbiyya, sun yi abin da ya kamata. Maimakon mu zo mu runguma hannu muna jiran a taimaka ma marayunmu ko wani abu mai kama da haka. Gaba ta uku ga shugabanni. Shugabanni su ma akwai buƙatar a ce sun taimaka, domin ko ba komai ni wannan ya zama min darasi, kuma in Allah ya yarda sai na cimma burina akan burin da na ɗauka a bisa wannan. Gwamnati ta min abin da ya kamata, ni ma kuma daga ɓangare na in Allah ya yarda ta sanadiyyata sai an samu waɗanda za su yi karatu a ƙarƙashina, wanda kuma yanzu a haka ake. Ban ɗauka da yawa ba, amma na ɗauka in Allah ya yarda mutum 10 za su yi karatu a ƙarƙashina a matakin da nake da shi a yanzu.
Ka ɗauke su ma suna karatun a yanzu da haka?
Already na ɗauki mutum biyu sun fara. Na ɗauki.
Amma dai ƙudurinka guda 10 kake sa rai?
Guda 10 nake sa rai. Guda biyun kuma da na ɗauka suka fara, su kuma a kusan na iya cewa a cikin family ɗinmu na ɗauka gaskiya, saboda akwai wani yayanmu da Allah ya masa rasuwa, ‘'ya'yansa na ɗauke su. Duk abin da za a yi ni ne. A nan gaba ina da burin sauran mutum takwas. Sauran mutum takwas ɗin nan, wala Allah shida su fito daga family ɗinmu, biyu su fito daga wani family wanda ban ma san su ba. Ina da wannan burin insha Allah. Sakamakon mu ma gudunmuwar da gwamnati ba, kuma dukkan wanda aka taimakawa shi ma fata ake shi ma ya taimakawa wani. Dan me yasa musulunci ya zo da zakka? Yace in ka fitar da zakka ka bayar, shi ma wannan wanda aka ba din so ake shi ma tashi ya rijita ta kai wani miƙati na zakkar da zai iya bawa wani. To in wannan abin yana circulation, to in Allah yadda a rayuwa za a samu sauƙin raɗaɗi na yanayin da ake ciki. A ƙarshe ina ƙara kira ga iyayenmu mata da kuma maza gaba ɗaya, cewar mu sani akwai nassi da yake magana akan cewa su ‘ya'ya fa amana ne Allah yake ba mu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyati, in ji hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace dukkaninku masu kiwo ne kuma za ku zama ababen tambaya a bisa wannan kiwo. Kuma akwai aya wacce take magana akan cewa ku kare kanku da ƴaƴayenku daga shiga wuta. To wannan wajibi ne ga iyaye maza da kuma iyaye mata mu tsayu akan tarbiyya na ƴaƴanmu. Domin me? Domin dai mu tabbatar da cewa sun samu ilimi. Saboda shi ilimi ɗin nan abu ne fa mai faɗi. Duk wanda ka bashi ilimi, to ka bashi wani makulli ne na rayuwa wanda zai wannan ilimin ne zai jagoranci rayuwarsa. So saboda haka da ka bawa mutum tarin dukiya, gwara ka bashi ilimi, ilimin shi zai guiding ɗinsa a rayuwarsa. Wannan ya zama misali a kaina. Saboda haka ni ilimi ya mun komai, kuma na so a ce mahaifina yana raye, shi ma ya ɗanɗani a iya cewa Roman wannan demokaradiyya, wanda kuma har kullum ina farin ciki wayar gari in ganna tare da mahaifiyata.
Wato roman demokuraɗiyya.
Wannan yana daga cikin abin da yake faranta min rai.
Yana kuma daga cikin abin da yake sa ni jin daɗi da annashuwa. Ina godiya da wannan gidan rediyo na Dala FM a cikin wannan shiri na Duniya Labari, Duniya Labari kuma Duniya Makaranta. Da saboda haka da shi shugaban shirin Uncle Ma'az Musa Ibrahim tare da Antina Fisa da kuma Buhari Isa, su duka ina godiya matuƙa. Ina fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa wannan program ɗin ya zama ki na canji na rayuwar wani gaba ɗaya.
To muna godiya sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya.
To Allahumma amin. Ina wa kowa fatan alkhairi masu sauraro. Ubangiji Allah ya sa albarka a rayuwar kowa da kowa. Wannan hali da muke a ciki na rayuwa, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Ubangiji Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa a haɗu da Allah lafiya.